Ina da basir, kuna da basir, kowa a duniya yana da basir. Obviously wasa nake, amma kuma akwai gaskiya a cikin magana. Ga abin da nake nufi nan. Akwai wasu jijiyoyi a anal canal, wato hanyar wucewan kashi kenan, da ake ce musu anal vascular cushions. Wayannan jijiyoyin normal ne, kowa a duniya yana da shi. Kuma waɗannan jijiyoyin Allah ya sa su a wajen ne su taimaka da abin da ake cewa continence, wato su taya hanyar wucewan kashin ya tsaya a kulle, sanda in mutum zai je bayi zai je a lokacin da yake so ya je ne. To fa waɗannan jijiyoyi ne suke kumbura su zazzago su jawo mutum matsala, sai su zama abin da muke cewa basir. Basir a Turanci ana ce mishi hemorrhoids ne ko piles, kuma mutane da yawa suna fama da wannan abin. To shi menene ke jawo wannan basir ɗin? A taƙaice dai kawai idan mutum yana yawan straining, yana ƙara pressure, wato nauyin da ke cikin cikin shi, zai iya jawo mishi basir. Wannan misali kawai ku ɗauki balambalo ne ku ce za ku hura. In kuka zo hurawa ya kuke ji a cikin ku? Ba kuna jin wani nauyi ba? To shine ake cewa abdominal pressure. To duk wani abin da zai ƙara abdominal pressure ɗin zai iya sa jijiyoyin nan su kumbura su zazzago ƙasa su jawo mutum basir. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa wannan straining ɗin da basir shine daɗewa a bayi. Masu shiga da newspaper ko da waya kuna TikTok in kun je bayi, da ku nake yi. Na biyu su ne masu constipation, wanda zuwa bayi yana musu wahala, in sun je sai sun matse sun matse kafin ya fito. Na uku su ne wanda kalan abincin su babu wani abin da muke cewa dietary fiber. Waɗannan su ne su ganye, su 'ya'yan itace, su alkama da su gero. Na huɗu masu kiba. Na biyar masu ciki, sannan na shida masu heavy lifting, wato suna ɗaukan abu mai nauyi kenan, ko kuma wanda suke yawan tari. Duk abubuwan da muka yi bayani akai yana sa mutum ya yi straining, wato ya yi increasing abdominal pressure shi, cikin shi ɗau wannan nauyi din ya sa jijiyoyin su kumbura su zazzago ya jawo basir. In mutum yana da basir, babban hanyar da yake nunawa shine mutum in ya je bayi zai iya ganin jini ko a jikin bangidan ko kuma in ya gama ya gani a toilet. Gaskiya basir bai cika sa ciwo sosai ba, ya fi sa mutum ya rinka ganin jini a toilet. Amma basir din zai iya jawo mutum ciwo idan ya je bayi, idan basir din yana ta waje ne, wato abin da muke cewa external hemorrhoids. Wannan zai iya stretching nerve din da yake wajen ya jawo mutum ciwo. Sannan basir din ma zai iya sa ciwo idan jinin ciki ya dunkule, wato abin da muke cewa thrombosed hemorrhoids kenan. Na biyu, basir zai iya sa mutum ya ta jin kaikayi ta wajen. Sannan na uku, mutum zai iya jin kullutu a wajen in ya zo zama. To shin me mutum ya kamata ya yi idan yana da basir? In mutum yana da basir, babban abin da ake yi muna cewa lifestyle modification ne, wato akwai halayen da ya kamata ka daina, sannan halayen da ya kamata ka ɗauka. Na farko, abinci yana da babban mahimmanci. Idan mutum baya cin wannan abin da muke cewa dietary fiber, wato su 'ya'yan itace, su ganye, su alkama, su gero da abubuwa da yawa, basir din zai ki tafiya. Na biyu, a rinka shan ruwa. Na yi bidiyo akan shan ruwa, akwai wanda ba sa son shan ruwa. In ba kwa son shan ruwa za ku jawo kanku matsaloli da yawa. Duk waɗannan abubuwan kuka yi zai sa gidan mutum ya yi laushi, yayin da idan mutum ya je bayi ba zai yi wannan straining ɗin ba. Na uku, masu daɗewa a bayi, 'yan TikTok, ku daina. Duk fa waɗannan abubuwan in ba ku yi su ba, bawo kuke idan basir ɗinku ba zai tafi ba. Bayan lifestyle modification, mutum zai iya yin wani abu da muke cewa sitz bath. Wannan mutum zai dan nemi bahon ɗin shi ne ya zuba ruwan ɗumi, ba ruwan zafi ba, ruwan ɗumi. In ka nemo bahon ɗinka ka zuba ruwan ɗumin ka, sai ka ɗauko gishiri ka saka, ka rinka gaurayawa kana zubawa har sai gishirin ya daina narkewa, abin da muke cewa super saturated solution kenan. Sai mutum ya ɗan zauna a ciki ya ɗan yi 10 to 30 minutes. Sannan very very importantly, idan mutum yana da basir me zai yi? Ya ɗauki kafa ya je asibiti. Ba Flagyl za ku je ku sha ba, masu shan Flagyl wai ma basir. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ɗauki kafa ku je asibiti ku ga likita, akwai magungunan da za a iya baku. Za a iya bada su stool softeners, wato magungunan da zai sa bayi yayi laushi. Sannan za a iya bada su anesthetic da wasu topical treatment. Waɗannan duk magunguna ne da ake dan sakawa a wajen domin ya taya kashe zafi, sannan ya taya mutum ta hanyar bangida. Yawanci mutum ya samu attack din basir zai dan iya dadewa, ya dan yi kwanaki ko satuttuka kafin ya zo ya lafa. Waɗannan lifestyle modification din su ne suke taimakawa abin ya sassauta sannan kar ya dawo. Amma wata duk iya ƙoƙarin mutum basir din yana dawowa. Idan basir ya ki tafiya ya sa mutum a gaba, akwai abubuwan da ake iya yi. Wannan an shiga ɓangaren surgery kenan. Akwai wasu dan minor operation din da ake iya yi wa mutane. Wata rana ana allura cikin wajen, abin da muke cewa sclerotherapy. Wannan zai je ya kashe jijiyan ne, ya sa jijiyan ya mutu, so da jini ba zai ma tara a wajen ba. Ana iya rubber band ligation. Wannan dan robalin za a je da dan wani bindiga a harba a ciki, sai robalin din ya kama kasan. In ya kama kasan ya kulle shi, jijiyan zai iya mutuwa ya faɗi. Sannan za a iya zuwa a yi excision, wato a yanke jijiyan kenan. Duk waɗannan da likitan ku za ku zauna ku yi magana a kai, sai ya taya ku zaɓen wanne ne zai fi muku. Allah ya kiyaye.